To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Da alamun shugaban Amurka Joe Biden da tsohon shugaban Amurka Donald Trump na shirin sake fafatawa a zaɓen shugaban kasa da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba. Alkalin wata babbar kotun tarayya da ke birnin New York ta yi barazanar korar tsohon shugaban Amurka Donald Trump daga cikin kotu. Wani jami'in hukumar lafiya ta duniya da ya dawo daga yankin zirin Gaza a kwanan nan ya ce sannu a hankali tsarin kiwon lafiya na lalacewa a zirin na Gaza.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kimanin mutane shida sun rasa rayukansu a garin Okerelu da ke karamar hukumar Share a jihar Kwara a Najeriya, sakamakon wani hari da ake kyautata zato na ramuwar gayya ne biyo bayan kisan wata mata mai sana'ar kuɗi ta POS. Sannan za ku ji cewa wasu al'ummomin lardin Zazzau sun yi zanga-zangar nuna ɓacin rai akan halin kuncin da suka ce suna ciki sakamakon hare-haren 'yan bindiga da suka hana noma da kasuwanci a yankin.
Mafi akasarin mu yanzu gida bai kwanan wana, 'yan ta'adda ne ke kashe mu kwata-kwata, sai dai wanda ya yi wani ƙarfi ya kashe wani. Roƙon da muke yi shine a taimake mu da jami'an tsaro a wannan yanki.
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. A yau ba za mu samu damar kawo muku shirin domin iyali ba, amma a madadinsa za mu kawo muku ra'ayoyin wasu mata a kan sashen Hausa na Muryar Amurka yayin da yake shirye-shiryen cika shekaru 45 da kafuwa. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Da alamun shugaban Amurka Joe Biden da tsohon shugaban Amurkan Donald Trump na bisa turbar sake fafatawa a zaɓen shugaban kasa da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba. Ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna yadda Trump ɗin ke jan zaren shi sama da dukkan 'yan takarar jam'iyyar Republican, yayin da babu wani ɗan takara a zo a gani daga jam'iyyar Democrat da ke ƙalubalanta shugaba Biden a neman tikitin tsayawa takara na jam'iyyar. To sai dai tana ƙasa tana dabo ga tsohon shugaban Amurkan Donald Trump sakamakon matsalolin shari'a da suka dabaibaye shi da shekaru da suka damƙe shi, inda yanzu haka yake fuskantar tuhume-tuhume akan manyan laifuffuka har 91 da ake sa ran somawa da akalla da guda ɗaya daga ciki a wannan shekarar. Ga kuma batun lafiya da ka iya haifar da cikas ko dai ga Trump ɗin mai shekaru 77 ko kuma shugaba Joe Biden mai shekaru 81. Tambayar da ita ce ko za a iya tilastawa ɗaya daga cikin su ficewa daga takarar bisa dalilan lafiya ko na shari'a ko kuma wasu dalilai na daban. Amsar da ake ganin lokaci ne kaɗai zai iya amsa ta. A wani labarin makamancin wannan, a jiya Laraba alkalin wata babbar kotun tarayya da ke birnin New York na Amurka ta yi barazanar korar tsohon shugaban Amurkan Donald Trump daga cikin kotun a yayin gudanar da shari'a da ake masa sakamakon tsalma baki da ya riƙa yi yayin da wadda take zargin shi, Writer E. Jean Carroll, ke bayar da shaidar ta a gaban kotun. Carroll da yana neman fansa ne daga Trump bisa zargin da ta yi masa na bata mata suna bayan da ta zarge shi da lalata a gwamman shekaru da suka gabata. Mai shari'a Lewis Kaplan ta shaida wa Trump cewa za ta soke damar da yake da ita a yanzu a shari'ar muddin ya ci gaba da yin kunnen uwar shegu da gargaɗin da ake mishi na kama bakinsa na yadda maganganun shi su daina shiga kunnuwan masu taimakawa alƙali yanke hukunci su tara. Wani jami'in hukumar lafiya ta duniya da ya dawo daga yankin zirin Gaza a kwanan nan ya faɗa a jiya Laraba cewa sannan a hankali tsarin kiwon lafiya na lalacewa cikin sauri a Gaza, da ya sa ake buƙatar ƙarin ma'aikata da kayan aiki cikin gaggawa. Jami'in sashen kulawar gaggawa na hukumar lafiya ta duniya, Sean Casey, ya shaida wa manema labarai a harabar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ya gane wa idanunsa yadda tsarin kiwon lafiyar Gaza ke rugujewa. Kafe ya shafa makonni 5 a Gaza, inda ya tafi tun a farkon watan Disamba bara, ya kuma gana da jami'an kiwon lafiya da marasa lafiya a sassa daban-daban da ke yankin. Ya ce ya riƙa ganin marasa lafiya a duk rana ta Allah da ke fama da mummunar kuna da masu karaya da ke shafa sa'o'i ko kwanaki suna jiran samun kulawa, da lokuta da dama suka riƙa roƙon shi abinci da ruwan sha. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniya za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Kimanin mutane shida ne aka hallaka tare da ƙona gidaje sama da 200 a garin Okerelu da ke ƙaramar hukumar Share a jihar Kwaran Najeriya. A wani hari da ake kyautata zato na ramuwar gayya ne bayan kisan wata mata. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayanai dai sun nuna cewa wasu 'yan bindiga ne suka hallaka wata mata mai sana'ar kuɗi, wato POS, a garin Okerelu ta ƙaramar hukumar Share, al'amarin da ya fusata mazauna yankin. Suka kuma aukawa Fulanin da ke zaune a yankin nasu. Kamar yadda wannan wanda ya tsallaka rijiya da baya kuma ya nemi a saka sunansa ya yi ƙarin bayani.
Rayukan da aka kashe su ma ba a iya cewa gashi, amma dai akwai mutane biyar waɗanda su an ga gawarwakin su. Gaskiya ramuwar gayya ne suka je yi.
Ka gaya min girman ɓannar da aka yi a wurin.
To gaskiya girman ɓannan da suka yi wurin nan, oga ba da wuya a ce ya misaltu, saboda ka ga yanzu ne aka haɗa kayayyaki amfanin gona, to duk gidan da suka je za su banka mai wuta ne kawai.
Kaman gida nawa aka ƙone misali?
To gaskiya gidaje a taƙaice dai za su kai gidaje 100 ko ma fiye da haka.
To yanzu wani hali wurin yake yanzu?
To yanzu tsajin jami'an tsaro sun shigo abun nan, suka sai su Fulani su dawo gidajen su, za a samu tsaro.
To ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, rundunar 'yan sanda ta jihar Kwaran ta ce ba ta da cikakken bayani akan lamarin. Jami'an labarai ta rundunar 'yan sandan jihar Kwaran, Adetoyun Adeyemi, ta ce za ta gudanar da bincike. To amma gwamnatin jihar Kwara ta tabbatar da aukuwar lamarin, kuma ta ce an ƙara tura ƙarin jami'an tsaro na sojoji a wannan yanki domin dawo da doka. Muhammad Abdullahi shine mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kwara akan harkokin baƙi da kuma al'ummar Fulani, ya ce ya zuwa yanzu kimanin mutane shidda ne aka tabbatar da mutuwarsu. Sannan kuma an kona gidaje kimanin 200, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Yanzu nan haka suke faɗa min cewa gawan nan sun kai shida da aka gani, sannan kuma gidaje da aka ƙone sama da 200. Wallahi abun da aka gani yanzu kenan.
To yanzu me ita gwamnatin jihar Kwara take don shawo kan lamarin?
Aka faɗa min magana nan, na tura mashi mai girma gwamna, na tura mai message, kuma an tura sojoji. To ko da suka je dai, mutane nan sun gama abin da suke har sun dawo cikin gari.
Na'am, amma ba a kama kowa ba zuwa yanzu ko?
To ba a kama kowa ba takwan.
Na'am, to yanzu tun da kai ne mai baiwa gwamnan jihar Kwara shawara akan harkokin Fulani, me ya kiran ka ga su Fulani nan da ke nan waɗanda wannan abu ya shafa?
Dan Allah kada su ɗauki doka a hannunsu, su bari insha Allah gwamnati za ta ɗauki mataki. Dama dai wanga gwamnati tana tare da mu, Fulani bata mance da mu, sannan kuma ta riƙe mu hannu bi. Saboda haka kuma ita ma ta yi nadama da abun da aka yi mana, sannan insha Allah za ta samu abun da aka yi. Dan Allah kada Fulani mu su ɗauki doka ga hannunsu.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Amurka na ci gaba da dumfarar mayaƙan Hutu da ke Yemen, inda ta sauya matsayinsu zuwa ƙungiyar ta'addancin duniya da ta kira ta musamman ko kuma SDGT, biyu bayan makonni da mayaƙan suka shafe suna kai hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙi a kan jiragen ruwan ƙasashen duniya da ke tafiya ta kogin Bahar Maliya. Yunkurin ya biyo baya ne shekaru 3 bayan ayyana mayaƙan Hutun a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, inda daga bisani aka cire su bisa dalilan jin kai da ɗora da maimaita kiraye-kirayen Amurka da sauran ƙasashe ga mayaƙan na Hutu na su daina kai hare-haren da suke kaiwa kan jiragen ruwan kasuwanci. Mayaƙan Hutun dai sun yi biris da wannan buƙata, inda suka ci gaba da kai hare-haren duk da jerin hare-hare ta sama da Amurka da Birtaniya suka riƙa kaiwa domin lalata hanyar da suke bi wajen kaddamar da hare-haren nasu. An kashe mai gabatar da karar da ke binciken wani harin bindiga mai ban ta'aljibi da wata ƙungiyar 'yan bindiga ta kai a makon jiya a gidan talabijin ɗin ƙasar Ecuador yayin gabatar da wani shiri kai tsaye ta harbin bindiga a jiya Laraba, cewar babban mai shari'ar ƙasar.
Wata majiya daga ofishin mai gabatar da kara ta shaida wato kafar labaru ta AFP cewa Cesar Suarez ne ke aikin gano ƙungiyar 'yan bindigar mai ɗauke da muggan makamai da ke da alhakin kai harin ta'addancin da aka kai a gidan talabijin ɗan ƙasar na TC Television da ke birnin Guayaquil da ke kusa da ruwa. Kamfanin labaran na AFP ya nuna hotunan motar Suarez da yadda aka yi ma gefen direban kace-kace da harbin bindiga akan wani titin birnin da ya kasance cibiyar yaƙi tsakanin ƙungiyoyin da ke tu'ammali da ƙwayoyi da ke tashi a ƙasar ta Ecuador.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Wasu al'ummomin lardin birnin Zazzau sun yi zanga-zangar nuna ɓacin rai kan halin kuncin da suka ce suna ciki sakamakon hare-haren 'yan bindiga da suka hana noma da kasuwanci a yankin baki ɗaya. Dubban masu zanga-zangar dai sun taru ne a ƙofar fadar mai martaba Sarkin Zazzau don bayyana abubuwan da ke damun su. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya aiko mana da wannan rahoton.
Kashewa su ce mun lissafa sun bamu da 'ya'ya marayu sama da 30. Mun isa mu ci da jihar Kaduna, amma yau ga ɗan Tumburku bai iya ci da kanshi.
Ɗaya daga cikin jagororin al'ummomin da suka yi zanga-zangar kokawa akan matsalar tsaro kenan lokacin da suke tattaki a ƙoƙuwar birnin Zazzau, inda kuma a ƙarshe suka taru a ƙofar fadar mai martaba Sarkin Zazzau suna cewa.
Gonan da muke da shi sai mun biya sannan mu aikata. Abin da za mu ci babu. Ruwan da za mu sha sun hana, kiwo ya gagara, noma ya gagara, kasuwanci ya gagara. In za ka je kasuwa a tare ka a anshi kuɗi, in ka je gona a tare ka a anshi kuɗi. Ka zo gidanka baka da kwanciyar hankali, wallahi wallahi sai kai kwana sama da 100 baka kwanta ka huta a gidanka ba.
Shamsuddin bin Hamza Imam Galadimawa Tumburku. Mafi akasarin mu yanzu gida bai kwanan wana. 'Yan ta'adda ne ke kashe mu kwata-kwata. Sai dai wanda ya yi wani ƙarfi ya kashe wani. Roƙon da muke yi shine a taimake mu da jami'an tsaro a wannan yanki.
Bayan dawowar mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli daga Kaduna ne kuma sai ya baiwa jagororin masu zanga-zangar dama, inda suka gabatar da koken nasu a rubuce a gaban mai martaba sarkin, da a ƙarshe ma mai gabatar da wannan koke ya ɓarke da kuka.
Bayan gaisuwa da girmamawa ga mai martaba Sarkin Zazzau da majalisarsa, mun rubuta wannan takarda ne a cikin halin juyayi da baƙin ciki kan abubuwan da suke damun mutanen wannan gari na Tumburku. Ba su da kwanciyar hankali, ba sa bacci, ba sa iya yin noma, wanda kowa ya riga ya sani abin da muka dogara da shi kenan. Wa'annan mutane suna kwashe mana mutane kuma suna mana kisan gilla, sai kuma suna sa mana tara na makudan kuɗi a gida da gonaki. Abin da ya fi kowanne bakin ciki.
Jim kaɗan bayan kammala saurarar masu zanga-zangar ne kuma sai mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli ya yi wa jagororin masu zanga-zangar bayani akan irin ƙoƙarin da ake na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar Kaduna.
Yanzu na wuce nan zan tafi Gusau. Mu kanmu sai da muka nemi security muka samu muka iya wucewa. To saboda haka abin da yake damun ku nan, kullum muna kwana muna tashi da idon mu ɗaya buɗe. To shi sa abin ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. To ni ga abin da nake magana, sannan kuma ce a nan ƙofar gida na ga yana ana zanga-zanga. Ai in ka je kana neman wani abu, za ka je da shi ne a rubuce kamar yadda kuka rubuta yanzu. So duk abin da yake damun kuɗin nan ana kan magana ne a kai. Yanzu a nan a lardin Zazzau, nan ƙofar gaya ba ƙanƙanin fama da su aka yi ba. Kuma abin da ke ya taso daga Birnin Gwari shine ya shiga wurin ku Galadima, Kidandan, Fatika da su ya kawada da sauransu. Kullum an kashe wannan, an kwashe wannan, an kashe, kullum maganar kenan. To saboda haka shi ma kai shi gwamnan ba ƙarƙashin shi ne sojan ƙasar nan suke gaba ɗaya ba, sai an yi magana da su. Ba wanda yake wani shugaba da zai so a ce a ƙasar shi ba a zaman lafiya.
Dama dai ganin yadda matsalar tsaron ke neman ƙara ƙaruwa a wasu sassan jihar Kaduna ya sa gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna ya sanar da shirin ƙaddamar da wata gidauniya.
In ka duba za ga cewa harkar kasuwanci da harkar noma da ma harkoki na rayuwa ya riga ya zama abu mai wahala saboda rashin tsaron nan. Shi saka Masu ruwa da tsaki da kuma attajirai suka nuna min cewa ya kamata a sami gidauniya wanda kowa da kowa zai kawo haɗin kai a yi tallafi domin a ci ƙarfin wannan matsala da ya addabi jiharmu da kuma ƙasarmu.
A 'yan watannin baya dai an samu sassauci na har-haren 'yan bindiga a wasu sassan jihar Kaduna. Sai dai kuma daga baya-bayan nan, musamman ma dai a wannan sabuwar shekara, hannun agogo na neman komawa baya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a koda yaushe za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga ra'ayoyin wasu mata da suka taka muhimmiyar rawa a fannonin al'umma daban-daban a kan sashen Hausa na Muryar Amurka yayin da yake shirin cika shekaru 45 da kafuwa. Madina Dauda, gare ki.
Sashen Hausa na Muryar Amurka na bikin cika shekaru 45 da kafuwa. A nan ina tare da mata ne da suka zo taya mu murna. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Ismail, tsohuwar ministan mata da matasa a tarayyar Najeriya. Na yi wa Muryar Amurka taya murna na cika shekara 45 a aikin da ta sa a gaba na aikin al'umma. Ni kuma Muryar Amurka ta taɓa ni a rayuwana, saboda a Muryar Amurka na koyi abubuwa da yawa akan zaman rayuwar mutane, har ma da tarihi, duk ta nan nake koyowa. Na koyi ta na samu mafita ga matsaloli da yawa saboda tattaunawa da wasu suke yi a Muryar Amurka. Za ka ga cewa za ka samu mafita a naka matsalan, ko a wajen aiki ne ko a wajen rayuwa. Tabbas Muryar Amurka babbar tica ta zama a wurina. Saboda haka hanya ce ta gyara zaman mutane, ta gyara rayuwar mutane. Na fata Muryar Amurka za ta ci gaba da wannan gagarumin aiki da take yi na al'umma, kuma za ta ci gaba da taɓa mana rayuwarmu a manufa nagari, manufa mai kyau. Mun gode, mun gode, mun gode.
Sunana Malama Pauline Tallen, tsohuwar minista, tsohuwar deputy governor. Na taya ku murna, na ji daɗi ƙwarai, kuma na tuna ina yarinya. Babana baya wasa da rediyo, kuma kullum zai kunna Voice of America. So nakan zauna an ji, kuma nakan ji sashin mata da ake yi ɗin nan. Wannan kuma da yake ni mace ne mai kishin, ina ji daga rediyon babana. Yau ina farin ciki kuna shirin bikin shekaru 45. Wai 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 wai. To tun lokacin na shekara 20 kenan.
Kike sauraron
Nake sauraron sashin Hausa na Voice of Muryar America. Congratulations, na taya ku murna. Kuma wannan sashen Hausa na Voice of America ta taimaka wa mata da yawa. Ni musamman na samu karuwa da wayewa ƙwarai daga wannan sashen Hausa da na kan ji a rediyon babana tun na yarinya. Rediyo ai ita ce babban waye da kan jama'a, musamman kan shanin cin zalin mata, wato gender based violence, da irin mungayen halayen da ake wa mata da yara ƙanana, maganan fyaɗe da dukan mata da cin zalin mata duka. Rediyo na tafi waye da kan jama'a fiye da talabishin. Kuma mutumin karkara yaushe yake zai samu lokaci ya samu wuta ma har ya kalli talabishin? Amma rediyo kullum yana kunninsa. Saboda haka ina taya ku Voice of America da wannan bikin da za a yi na shekara 45. Na ɗaga muku tuta hannunku, na kuma roki Allah ya ci gaba da baku zarafi da ƙarfin gwiwa a wannan aikin da kuke ciki.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mariya Ibrahim Baba, Muryar Amurka VOA Hausa. Ina cikin waɗanda tun sanda aka assasa wannan gidan rediyon, ina yawo da rediyo na, ina kunnawa, ina ji. Ya zama mini makaranta don na samu ilimi da yawa a cikinsa, don wani abun ba zai yiwu a ce ka karanta komai ba. Amma shi rediyo abu ne wanda zaka ɗauka duk inda kake zaka kunna. VOA Hausa yana gaba ma zan ce da duk wani gidan rediyo da nake saurara a rayuwata. Tunda dai yanzu na ba shekara 70 baya, at least na samu shekara kusan 40 da wani abu ina sauraron wannan gidan rediyon. Ya kasance wajen samun ilimi a wurina da sanin abubuwan da ke faruwa a kowane lokaci a bangon duniya. Inda zaka kunna wannan tashar ta VOA, to zaka san menene.